An ruwaito cewa wata rana Annabi Suleiman yana zaune da mashawartansa a fadarsa, sai mala'ikan mutuwa ya shigo musu cikin jinsin ɗan adam. Shigowarsa kawai sai ya ƙura wa ɗaya daga cikin mashawartan ido, har wanda ya ƙura wa idon ya fara tsarguwa, ya tashi ya bar wurin. Can an jima sai mutumin ya dawo, sai Annabi Suleiman ya ce masa, "Me yasa ka tashi a lokacin da muke zaune ba tare da wani uzuri ba?" Sai mashawarcin nan nasa ya ce masa, "Wallahi mutumin nan da ya shigo, irin kallon da yake mini ne ya tsoratar da ni na fita." Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce masa, "Ai mala'ikan mutuwa ne." Mutumin nan jin haka ya firgita, ya ce, "Ni da mala'ikan mutuwa a wuri ɗaya?" Sai roƙi Annabi Suleiman alaihi salam alfarma akan ya umarci iska ta kai shi can ƙasar Indiya, domin shi ba zai iya ci gaba da zama ba. Annabi Suleiman ya aiwatar da haka. Washe gari sai mala'ikan mutuwa ya dawo, sai Annabi Suleiman ya tambaye shi, "Me yasa kake ta kallon min ɗaya daga cikin mashawartana har ka sa ya ɗimoce?" Sai mala'ikan mutuwa ya ce masa, "Lamarin mutumin ne ya bani mamaki da na gan shi tare da kai. Allah ya umarce ni da in ɗauki ransa a ƙasar Indiya, sai gashi na gan shi tare da kai a nan Falastin. Kuma a lokacin nan kaɗan ya rage lokacin da Allah ya umarce ni in ɗauki ransa yi. Sai gashi ina zuwa ƙasar Indiya, kwatsam iska ta kawo min shi har inda Allah ya zan karɓi ransa." Abin mamaki, ya yi gudun mutuwa, ashe mutuwa a can da ya gudu take jiran shi.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ka ce, lallai mutuwar nan da kuke gudu daga gare ta, to lallai ita mai haɗuwa da ku ce, sa'an nan kuma ana mayar da ku zuwa ga masanin fake da bayyane, domin ya ba ku labari ga abin da kuka kasance kuna aikatawa.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Inda duk kuka kasance, mutuwa za ta riske ku, kuma ko da kun kasance ne a cikin ganuwoyi ingantattu.
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Kuma wani rai bai san a wace ƙasa yake mutuwa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.